Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Kai, na gode ga Allah sosai da ya bani wannan ɗan asirin da ke ɓoye cikin maganar Allah. Roma 12:21, ku saurari wannan zai sake rayuwarka. Za ka yi nasara kan mugunta da alheri. Zan ba ku labarin da ina gani yana da ban sha'awa. ‘Yata ta tafi shagon sayan kayan abinci ta kuma bar jakarta a cikin motarta, don haka sa'ad da ta kai wajen fita ba ta da katin biyan bashi ɗinta, don haka ta gaya wa yarinyar ta ce, idan za ki riƙe waɗannan kawai, zan gudu waje in samo katin biyan bashi na in dawo. Ta ce, a'a, kada ki damu. Ta fitar da katin ɗinta na biyan bashi, ta biya kuɗin kayan ‘yata. Yanzu ka san abin da nake so game da labarin nan, ta shirya. Ta ɗauki wannan katin biyan bashi don yin aiki da ita, ta kuma yi niyyar ta albarkaci wani a wancan rana. Kuma ta shirya. Ba ta buƙatar ta je ta yi shiri ba, tana shirye. Kuma mun koyar da yaranmu don su yi abubuwa kamar wannan, kuma duk suna yi. Ina ƙaunar shi ɗana yana sayayya wata rana, sai saurayi da ke gabansa yana sayar wando a bashi. Ɗana ya ce, a'a, nan zan biya musu kawai. Kuma bari in faɗa muku wani abu, sa'ad da ikkilisiya ta fara yin haka kuma marasa bi suka gani, akwai abubuwa da dama da za ku yi jayayya da, amma ba za ka iya jayayya da ƙauna ta gaskiya ba. Ba ƙaunar gaskiya ba. Sa'ad da muka fara ƙaunar mutane da gaskiya kamar yadda Allah yana so mu ƙaunaci mutane, duniya za ta canza. Menene idan kowane ɗaya mu wanda muna kiran kanmu Kiristoci, mu yi abu ɗaya wa mutum ɗaya kowace rana? Shin kun san na ji cewa idan iyali ɗaya, iyali ɗaya kawai daga kowane ikkilisiyar bishara a Amurka za su karɓo yaro ɗaya daga tsarin tallafi, cewa za su iya tsarkake dukan abin. Iyali ɗaya, ɗaya kawai. Amma a'a, ba mu so. Ba mu son mu yi ƙoƙarin ba. Ba mu so mu mai yiwuwa sami wasu yara da suke da matsaloli kuma za mu maganta su. Tabbas abu mai kyau da Allah baya kallo game da mu kamar haka, ko ba haka ba? A'a, ni kawai bana so in bata da kowa da yana da wuyar al'amari. Kai, da zan tabbatar na fita, saboda ni damuwa ne. A cikin Filibiyawa 3 aya 8 zuwa 13 akwai wasu nasosi masu ɓata zuciya sosai. Kuma na so da zan iya zauna anan karanta maku su kalma da kalma, amma kawai su suna da tsawo da tsayi sosai a cikin littafi mai ƙarin bayani. Amma gaskiya ina son ƙalubalance ku don ku sami waɗannan a cikin ƙarin bayani. Kuma zan iya faɗa gurguje a nan, amma kai. Bulus yana yin addu'a mai ƙarfi sosai. Ya ce, na lissafa komai a matsayin hasara idan aka kwatanta da damar marar farashi na sanin Kristi. Duba, ba kawai muna buƙatar sani game da Yesu ba, muna buƙatar sanin Yesu, akwai bambanci. Ka sani za ka iya ce, oh, na san Joyce Meyer, ta zo masujada ta sau ɗaya baka san ni ba. Yanzu ka yi magana da Dave. Dave ya san ni. Ka gane, kuma muna buƙatar mu san Yesu. Ya ce, saboda shi na rasa komai. Kuma ka sani sa'ad da ka yarda ka rasa komai don Yesu, zai ƙarasa baka komai. Shi ne abin ba za ka taɓa ka rasa akan ba da komai ga Allah ba. Muna tsoro sosai za mu ƙarasa babu komai. Shin abin da kake da shi yana sa ka murna? Baya sa ni farin ciki. Iyakar abin da nake yi shine tunani a kaina. Menene game da ni, menene game da ni? Kuma ba na yin farin ciki, na yi baƙin ciki.
Wayyo, ina godiya ga Allah sosai da ya bani wannan sirrin da ke ɓoye cikin maganar Allah. Roma 12:21, ku saurari wannan, zai sake rayuwarka. Za ka yi nasara kan mugunta da alheri. Kana so ka kawar da Iblis daga gidanka, kawai ka zama da kirki ga kowa kamar yadda za ka iya yi, musamman makiyanka. I, ɗaya a waje can. Musamman makiyanka. To me yasa zan yi wannan, ba su yi mani komai ba? To, domin kana ƙaunar Yesu. Amin. Kuma ya ƙaunace ku zuwa ga cika lokacin da ba ku cancanci ƙauna ba. Amin. A cikin aya 9 ya ce da kuma cewa za a iya a gaskiya samuna a kuma sani a cikinsa, ba tare da samun kowane adalcin kaina ba, domin adalcinmu kamar ƙazamtaccen ɗan tsumma ne. Shi yasa ko da ka yi abin kirki ga wani a kowace rana, kai har yanzu dole kawai ka sake gode Allah. Ka gode Allah cewa ka bani abin da zan bayar. Ka gode Allah cewa ka sa ni na manta game da kaina na da har ina so in kula game da wani ma. Na gode Allah na baka dukan ɗaukakar. Babu adalcin kai, Allah ya ƙi adalcin kai. Kuma ba za mu kawai iya ɓata ba. Bulus ya yi addu'a game da waɗannan abubuwa. Ya ce ba na so in samu wani adalci da kaina ba, amma sai dai adalcin da akan samu a cikin Kristi kaɗai. Sa'annan kuma aya 10, ina ƙaunar wannan, ya ce domin manufar kudurina shi ne da in iya san shi. Shi ne abin da Bulus yake bibiya. Ba arziki ba, ba babban matsayi a cikin masujada ba. Amma manufar kudurina shi ne in san shi da ikon tashinsa wanda ya fitar da ni daga cikin matattu ko sa'ad da ina cikin jiki. Ka san me wannan yake nufi? Akwai wurin da za mu iya yin rayuwa wanda duk abin da yake faruwa a rayuwarmu har yanzu muna nan sama da farin ciki. Amen. Muna ta yin sama da ƙasa sosai da sama da ƙasa da sama da ƙasa da sama da ƙasa. Kuma baƙin ciki idan mai wanke kwanukanmu bai yi aiki na kwana 2 ba. Haba kai.
Na'urar sanyaya iska na ta tsaya kuma ban
iya samun kowa a nan da zai gyara ba har kwana 2. To, ɗan uwa, za ka rayu. Shikenan, yanzu za mu kai ga wani abu a nan, ina bege sun ƙara lokacin yau. Domin manufar kudurina shine cewa in iya san shi. Domin in ci gaba za mu zurfafa da kuma saba da shi. Ji da gane da fahimci yadda girmansa yake. Da ƙarin ƙarfi sosai kuma a bayanai sosai. Domin kuma cewa mai yiwuwa a wannan hanyar in san iko da fito daga tashinsa daga matattu. Kuma ga wata ɓangare a nan da ba za ku so ba. Kuma domin in iya ɗanɗana wuyarsa. Kai, kai. Domin ci gaba da sakewa zuwa cikin kamaninsa. Daidai, yanzu ne zan baka shi cikin gaskiya, idan kana son ka zama kamar Yesu, za ka sha wasu wahala. Kuma bana magana akan lalacewar mota da masifu da cutar daji ba. Ina magana game da wahala a cikin jiki, za ka yi wasu abubuwan da ba ka so ka yi. Yanzu zan faɗa maka wani abu, kada ka manta da wannan. Ba sai ka ji kamar aikata abu ne ya dace kafin a yi ba. Yanzu shi ne a lokacin da ka fara girma. Sa'ad da ka san abin da ya dace sai ka ji kamar ka aikata abin da bai dace ba.
Amma za ka yi abin da ya dace domin kana ƙaunar Allah dai. Kai, wayyo, ba na jin kamar in gafarta maka ba, amma zan gafarta maka domin Yesu ya faɗa mini in yi. Ba na jin kamar in ƙaunace ka, amma zan ƙaunace ka domin Allah ya faɗa mini in ƙaunace makiyana. Ba na jin kamar in taimaka maka ba, baka taɓa yi mana wani abu ba, amma zan taimaka domin Allah ya faɗa mana in taimaka. Haba kai. Ka sani cikin kowane ɗaya daga cikin littattafai huɗu na Linjila akwai zance na labarin Yesu a lambun Getsemane. Amma a Matiyu a lokuta uku daban-daban an ce Yesu ya tafi ya yi addu'a. Uba, idan za ka iya ɗauke wannan kokon a gare ni. Sau uku. Kun san abin da ya burge ni 'yan makonni da suka shige, Yesu baya son ya je ga gicciyen ba. Bai so yin wannan ba. Amma koyaushe yana gaggauta bin shi da duk da haka, ba nufina ba ne sai dai naka nufi ya tabbata. Yanzu shine abin da muke biɗa. Ba na son aikata wannan ya Allah, ba na son aikata wannan ba, ba na son aikata musu, ba su taɓa yi mana komai ba. Ba na son gafarta musu, ba su cancance shi ba. To, ko da wannan mutumin bai cancanci gafararka ba, ka cancanci salama. Kuma mai yiwuwa ba su damu ko ka gafarta masu ko babu ba, sa'ad da ka yafe wa wani kana yi wa kanka ne, kana yi wa kanka tagomashi, ka 'yantar da kanka ne. Bari in baku wani labari a gaggauce. Kuma Allah ya bani alheri na yin wannan, amma watakila shine abu ɗaya mafi ƙarfi da Allah ya taɓa bani daman in yi. Kuma watakila ya buɗe mana ƙofofi domin mu iya taimaki wasu mutane fiye da kowane abu. Mahaifina ya zalunce ni na kimanin shekaru 15, akai akai. Mahaifiyana ta san abin da yake aikatawa, amma tana tsoronsa kuma ba za ta yi komai akan hakan ba. Don haka kuma wannan ne yanayin da na yi girma. Na yi girma cikin tsoro, abin da nake iya tuna kenan shine tsoro. Kuma ina da matsaloli da yawa a raina. Allah kuma ya kira ni in yi wannan to a zahiri. Kun sani wani wuri a cikin tafiyar kafin in kai wannan matsayi na samu canji. Kuma ya yi wuya. Yana da wuya ka koya miƙa kai ga mutum. Ya zama da wuyar koya yadda zan ƙaunaci iyayena. Kuma ƙauna ba yanayin ji ba ne, yadda kake yi wa mutane ne. Don haka zan yi saurin wucewa akan wannan. Amma iyayena suna rayuwa kusan misalin mil guda 100 daga gare mu, wannan kuma ya yi mani kyau. Ba sai na gan su kulla yaumin sosai ba, kuma za mu je mu zauna tsawon yadda muke so a lokacin Kirsimeti. Mu aiko ɗan kuɗi ko na ɗan lokaci. Ina tunanin ina yin nagarin aiki yin hakan. Sai na yi addu'ar gafara, amma ni ba na so komai da zai same su. Kun sani, kuma wannan abun fahimta ne, kun gane, don haka kuma yanzu suna tsufa, dukansu ba su da lafiya. Yankin da suke zama yana ba shi da likitoci masu kyau, babu wurin kiwon lafiya mai kyau. Sai ina addu'a wata safiya. Wayyo Allah, yi amfani da ni. Wayyo i, kin tabbatar da gaskiya kina son Allah ya yi amfani da ke? To, ka kawai ci gaba ka yi addu'a ka roki Allah ya yi amfani da kai.
Sa'annan ka gani ko kana shirye domin gaskiya bari ya yi amfani da kai sa'ad da ya faɗa maka abin da yake so ka yi. Yaro, za ka sami irin wannan kyakkyawan ikkilisiya. Ina faɗa maku menene. Idan za mu iya sa kowa ya saurari wannan da safen nan, wannan wuri zai kama wuta. Ka daina zuwa masujada don samun wani abu, zo nan ka ba da wani abu. Kuma bana magana akan abin bayaswa duk inda yake, ba shine abin da ina magana akai ba. Ina magana akan, ina nufin shine bayaswa. Ya kamata ku bayar don goyon bayan ikkilisiya domin ba za ku iya gudanar da abubuwa irin wannan ba tare da kuɗi ba. Ba sa saka ni a talabijin kyauta. Ba su ma bani irin ragin nan na masu wa'azi. Amin. Kuma kowa yana tafi sa'ad da na ce ina talabijin a duk duniya. To, ka yi ƙoƙarin biyan waɗancan kuɗin. Amma Allah yana kula da wannan. Amin. Ina alfahari in gaya maku cewa ba mai bin mu bashin komai. Amin. Ba mu a baya, ba mu da bashi. Kuma duk domin girman Allah ne. Amin. Amma sa'ad da na yi magana akan zuwa nan domin bayaswa, kada ka zo nan ka kuma kawai tafi da 'yan ƙungiyarka. Nemi wani wanda yake su kaɗai ne, nemi wani mai jin zafi, zo ka zauna tare da mu. Ka sami uwa wadda ita kaɗai ce mai kulawa da 'ya'yanta da bata taɓa samun kuɗin da za ta kai yaranta wurin cin abincin rana ba, ka kuwa ba ta $50 sai ka faɗa mata ta fita da yaranta cin abincin rana. Haba mana. Ban san abin da zai faru ba idan ba mu fara ƙaunar juna ba. Wayyo, duniya tana cikin irin wannan mummunar yanayi, tana cikin irin wannan mummunar yanayi. Kuma ban san menene cikakkiyar amsar ba, amma na san cewa idan muka fara ƙaunar juna, zai sa duniya ta zauna ta kuma kula. To dai ina yin addu'a wata safiya, Allah, menene nufinka? Sai ya zo mani a zuciya cewa mu kawo iyaye na zuwa St. Louis. Mu saya masu wani ƙaramin kyakkyawar gida, mu saka su a cikinsa, mu kula da su har sai sun mutu. Na tsautawa wannan. Na yi na ce, na tsautawa hakan, wannan Iblis ne, Allah ba zai nemi in yi wannan ba. Ban gaskanta Allah ne ba, na yi tunanin Iblis ne na ƙoƙarin yaudara ta. Na ce Allah ba zai neme ni da in yi wannan ba, ba su taɓa yi mani komai ba. Allah ya ce mani kina numfashi baki. Ba kullum Allah zai zama da sauƙi a kanku ba. An baki rai kina nan, ko baki nan. To na ci gaba da harkokina. Na kuma manta duk akan wannan. Kuma bayan wata 2 an jima na sake yin addu'a. O Allah, ka yi amfani da ni. Ya sake gaya mani wannan abun, na yi tunani. Na san abin da zan yi, zan je in tambayi Dave. Dave ba zai so ya saya musu gida ba. Na tafi kuma na gaya ma Dave, ya ce, to shine abin da Allah ya ce gara mu yi shi. Na yi tunanin. Haba kai. Don haka na yi tunani, shi kenan za mu saya musu gida mai araha. Allah ya ce, a'a, za ku saya musu gida mai kyau. Dole ne su zama da mota, ba su da mota mai kyau. To ni dai kawai. Kai mun ƙaurar da su zuwa St. Louis, mun sa su a cikin wannan kyakkyawar ƙaramin gida. Mun kuma tabbatar ana wanke ciwon kowane mako. Mun tabbatar sun sami cefane, mun tabbatar sun tafi zuwa. Ba mu yi shi duka ba, amma za mu dole mu biya wani ya yi shi lokuta da dama. Domin muna tafiye-tafiye sosai kuma mukan jima. Don haka mun tabbatar sun sami kulawa da kyau. Sannan sun fara rashin lafiya, don haka sun shiga cikin wurin taimakon kula da rayuwa. Bayan mahaifiyata da mahaifina, ina da kuma 'yar uwata, gwauruwa, wadda kawuna na yi alkawari wa kawuna zan kula da ita. Don haka yanzu muna da mutane uku. Sa'annan kuma ina da wani ɗan uwa wadda yake bakin yaƙi a Vietnam. Ya kuma maƙalewa shan miyagun ƙwayoyi a can. Kuma bai iya kula da kansa ba, don haka muna kawai kulawa da duka waɗannan mutane. Kuma ba na so in yi shi. Ko kun fahimci wannan, ba na so in yi shi ba.
Dole ku fahimta yau cewa ba sai kun so ku yi shi kafin ku yi shi ba. Kuma yana da kyau idan ka faɗa wa Allah idan ba ka so ka yi shi. Ba na so in yi ba, Yesu ya ce, ka ɗauke wannan kokon daga gare ni, ba na so in sha wannan kokon ba. Amma nufinka ya tabbata ba nawa ba. Haba mana, ko wani yana fahimtar wannan yau, nufinka ya tabbata ba nawa ba. To sai suka yi rashin lafiya kan rashin lafiya, don haka sai suka tafi zuwa gidan reno. Yanzu duk wanda yana cin kuɗi, kuɗi masu yawa kowane wata, kowane wata. Kuma ina son faɗa maku muna da tsawon rai a cikin zuriyarmu. Muna rayuwa na dogon lokaci. To na yi tunani zan iya riƙe wannan na 'yan shekaru, shekaru 13, shekaru 13. Kuma zan faɗa maku wani abu, kuma wannan shine gaskiyar. Kuma ne watakila ina jin kunyar faɗinta, amma zan faɗa maku gaskiyar. Sau ɗaya a kowane mako biyu ina zuwa gidan reno in ziyarci mahaifiyata. Kuma a can babu wani lokaci da na tafi da nake son zuwa. Kuma za ta faɗa mani abubuwa kamar, to ya kamata ke kula da ni, ke ‘yata ce. Ha? To ina bin ki bashi wani ya kamata ki kula da ni. Kuma zan yi tunani kawai, iyo, me kin taɓa yi mani? Kuna ko wani yana fahimtar wannan? Muna kaiwa wani wuri kenan yanzu duba, wannan shine abin da ƙauna yake. Kauna shine taimakon mutane. Ba yanayin yadda kake ji ba ne. Kana yi ma mutane addu'a yana da sauƙi sosai. Kana so ka ƙaunaci wani? Kana yi masu addu'a, kana albarkace su. Kana kuma taimaka masu. Idan makiyanka yana jin yunwa, ka ba shi wani abu ya ci. Idan kuma yana jin ƙishi, ka ba shi wani abu ya sha. Idan za mu iya fahimci cewa ƙauna ba yanayin ji ba ne kai, za ta canza abubuwa. Kuma Yesu, ina nufin Yesu ya ce shi da kansa, ya ce menene wane kyau yake da shi, wane sakamako kake samu idan kana ƙaunar masu ƙaunarka? Kowa zai iya yin haka. Amma idan kana ƙaunar makiyanka, shi ne abin da Allah ke yi. Ina faɗa wa fastoci a dukkan lokaci. Idan wani a cikin majami'ar ku ya ɗauki rabin jama'ar ku sai ya gangara titi ya fara kafa ikkilisiya, kada ku ƙi su, kada ku yi fushi da su, ku je ku saya musu na'urar inganta sauti. A lokacin shi ne kun karye ikon Iblis. Abu ɗaya ne kaɗai zai yantar da ku, kuma shine idan kana kyautata wa mutanen da ba su kyautata maka. Bulus ya ce ba cewa na sami wannan akidar ba, ko kuma an rigaya an maishe ni cikakke, amma ina dagewa ne. Ina ƙaunar wannan. Ina dagewa. Domin in riƙe in kuma samu na wannan da Kristi Yesu ya riƙe ni ya kuma maishe ni nasa. Duba, ina son wannan yana cewa, ina so in zama abin nan da Yesu ya mutu don ya maishe ni. Amin, ba ƙwararren Krista ba. Kai Krista ne, ina zuwa masujada, to babban al'amari. Zan iya zauna cikin gareji dukan yini amma ba zan taɓa zama mota ba. Mutane za su iya sanin mu ta hanya ɗaya ne kawai, kuma ba ta hanyar mannannen sutukar mu ba ne, ta yadda muna nuna halinmu ne.
Amin. Sa'ad da kuka zo majami'a, al'ada ce. Kuna koyon abin da ya kamata ku yi sa'ad da kun fita can waje. Wannan shine duk wannan yake, wannan kawai koyon al'ada ne. Wani ya yi nazari yana ba ku wasu umarni akan yadda za ku yi rayuwa ne, amma menene amfanin ka ji maganar idan baka aikatawa? Farin cikin ku yana zuwa daga yinsa ba daga ji kawai ba. Za ka iya juyar da duka littafi mai tsarkinka zuwa littafin zanen launi, ba komai ba ne. Kai, ina ƙaunar in zana jar layi da layin ruwan ɗaurawa a ƙasar rubutu da gurbin jan layi da taurari. Wayyo, kun gane, a asirce lokacin da muka buɗe littafi mai tsarkin mu a cikin majami'a, muna bege mutumin da yake kusa da mu ya ga yadda muke cike da ruhaniya. Yanzu kuna kawai tafi ne domin kusan abin da nake magana a kai. Amin. Wayyo, za su yi tunani. Wannan ba nufin komai ba, shin kuna yin shi? Kuna yin abin da ya ce? To, yana da wuya.
Yana da wuya ne kawai.
I, ɗan uwa, yana da wuya. Yana buƙatar ƙoƙari. Yana buƙatar mutuwa don kai. Yana buƙatar gicewar jiki ne. Yana buƙatar ɗan cutarwa. Amma wayo, idan kuna son ku yi farin ciki. Kai, idan kuna son ku yi farin ciki. Kawai ku ɗan manta da kuma cire kanku daga cikin tunaninku na ɗan lokaci, ku kuma kawai je ku yi wani abu ma wani. Amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.